Wallahi. Salamu alaikum.
Malam Kabir, yau kai ne a gidan nan ko dai batan hanya kai ne?
Yau goriya ta shi kenan.
To ai gani ne tunda kuka kawo ango ka tafi ban ƙara ganin kafanka a cikin gidan nan ba sai yau.
Yau din ma aiki ne biyo da ni. Shi sa kika gana biyo domin magaisa.
Gashi ka zo ka tadda baƙuwar Salma.
Ina gajiya.
Ya nan kuna kallon juna ko dai a gida za a yi ne? Ai na ga garin ku ɗaya ko? Kaga don kunya har ta tashi ta shiga ciki.
Matan yanzu wani kunya ne da su?
Gaskiya ni ma nan goyon bayan shi zan yi. Na goyi bayan ka.
Kai dai kawai ku ce za ku haɗe min kai.
Salma, me yasa zaki mana haka? Mun yi alƙawari da ke zaki bi mutum gidansa? Wai ta ma yaya kika samu adres ɗin gidansa wanda na san ni ban baki ba, shi ma ko bai baki ba. Akan me haka? Magana da nake miki Salma, kina na cin cingan ɗin banza da wofi.
Nasir, so kake ka raba abin da ka kulla?
Salma,
To ai ba za ta yiwu ba, saboda ka riga ka yi latti. Jabir da kake tunanin da ni da shi ka kulla mana lokaci ne, ya riga ya shiga zuciyata, kuma wallahi wallahi na ƙara maimaita maka wallahi ba zai fita ba.
Ta nan kika bullo? Salma, idan mafarki kike ki farka. Magana ce ta business, part-time business. An biya ki kuɗi ba bashi lakadan. Bai kamata daga baki da kina neman la'ada ba. Bai dace ba.
Irin business ɗin da ka saba kullawa, ni a cikin zuciyata ba za ta fita ba. Saboda ni da Jabir mai raba mu sai Allah, kuma wallahi na ƙara rantsuwa wallahi ba zan rabu da Jabir ba. In kuma kana da hanyar da za ka raba mu, bismillah.
Haba, Salma, menene haka? Akan me zaki takura wa rayuwata? Me yasa kika tsane ni? Eh? Nan fa gidana ne ni da iyalina. Amma kina nema ki rusa min farin cikin da ne shekara da shekaru ina ginawa. Saboda me? Menene ki?
Jabir, ina ruwana da gidanka ne ko ba gidanka ba ko gidan aurenka ne. Soyayya ce ta kawo ni nan tun daga garinmu na zo wurinka. Kuma abin da kake ƙoƙarin cewa ina ƙoƙarin rusa shi, mun gina namu soyayya mana, ni ma ina da zuciya irin naka. Haɓa can.
Na lura cewa kin haukace. Abin da ba zai yi ba ne wannan, kin sani.
Na haukace Jabir, amma akan san ka ne.
Ke mata shi kika yi ne? Na ɗan shiga na sha ruwa ne a falo.
Ya yi kyau. Zan baki waɗansu turaruka. Ki tafi da su. A duk sanda kike biɗan Jabir, sai ki amfani da su. A duk halin da yake, sai kin gan shi.
Da a ce duk gidaje haka mata suke kula da mazajensu, to gaskiya da an zauna lafiya a gidajen aure.
Ai nagartaccen namiji shine yake ɗora matarsa a turbar bauta. Don haka kai mutum ne mai gaskiya, mai riƙon amana ga addini, ka kwa duk macen da ta same ka ai ta more miji a rayuwarta.
Allahu akbar. Kin ga wannan fasakan da kika yanzu? Ai ya baki tukuici. Ki kai mun kauyo idan zan dawo me ya kamata su yi miki?
A ai ka cancanta haka ne, saboda kai mutum ne da kake kora dukkan wani duhu a rayuwata. Kawo ka in babu kai ai kuwa rayuwata tana cikin matsala.
Haka ne. Duk da haka dai idan zan dawo sai na siyo miki wani abu tunda ki faɗa ba.
A to ka jira Salma mana sai ku zo ku tafi tare da ke ka sauke ta a makaranta.
Okay to.
Salma! Salma! Ko da shirya ba ne.
Na'am.
Ki zo sai ya sauke ki ko?
To sai na dawo kenan.
To, sai kun dawo. Sai kun dawo.
Assalamu alaikum. Ina kwana?
Ina gajiya?
An tashi lafiya?
Lafiya lau. Ya aka yi?
Lafiya lau. Dama akwai magana ne a bakina ina so in sanar da ke, amma kuma zuciyata tana fargaban sanar da ke.
Kin ga, ki gaya min duk abin da yake cikin zuciyarki. Ai gani nake da ke yanzu mun zama ɗaya ko?
Dama jiya ne na ga baƙuwarki Salma da daddare tana turaren wuta. Tana ta yi a falo. To shine ni kuma zuciyata tana zargi.
In dai dan wannan ne kake damu. Dama ta gaya min ta karɓo wani turaren wuta wanda za ta yi wa gidan nan. Ba wani matsala ba ne, insha Allah ma dai alkhairi ne ko da sharri ne. Kake damu. Ah, ya na ganki haka, kamar kina cikin damuwa.
A'a, kallo nake yi.
Ba dole ki ganta cikin damuwa ba. Ta kwaso kanta karatu a garin nan namu mai tsafin tsiya.
To ko dai garin namu ne ya ishe ki.
Aha.
Yau ba za ki je makaranta ba?
Ka manta yau Asabar?
Au. Haka ne. Yau Asabar. Yau Asabar. Yau Asabar me zai hana in ɗauke ki in kai ki in zagaya da ki ga gari ke ba? Kin ga batun da ta zo daga makaranta sai gida, daga gida sai makaranta. Ko kuwa?
Gaskiya ne, ke kuma sai ki tashi ki je ki shirya. Amma ina ganin yanzu yamma ta yi, ba za ki bari sai gobe ba?
To Allah ya kai mu gobe.
Shikenan gobe sai mu ko?
Sakaina. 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 Sakaina.
Sakaina, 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 sakaina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Sannu.
Yawa sannu. Matan gidan ba ta nan ne?
Tana nan. Zauna, bari in kira miki ita.
Sakaina, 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 sakaina.
Yau ku ne a gidan namu?
Ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ashe kina nan Ladidi? Lafiya ƙalau. Ko ganin ki kwata ba a yi.
To, aikin yaye mu ne kwana biyu. Dama Umma ce ta ce na zo na duba kuna ƙalau kwana biyu.
Wallahi lafiya ƙalau Ladidi. Salma, ga Ladidi ƙanwar mijina ne.
Ah, Allah sarki, sannun ki.
Yawa, ina wuni?
Lafiya lau.
Lafiya ƙalau. Lafiyan su ƙalau.
Ladidi.
Na'am.
Ga Salma. Ƙawata ce tana karatu a garin nan amma tana zama a gidana.
To, madalla, ya karatun?
Lafiya lau.
To.
Me za ki sha aka miki?
A'a, ba komai, ba kishirwa ba.
Ba ma sai an tambaye ki ba, ai nan gidanku ne, tashi ki ɗauki abin da za ki sha.
Ba komai, dama wucewa zan yi, Umma ce ta ce na zo na duba ku kwana biyu.
Kai, kada ki ce min yanzu za ki tafi.
A tafiya zan yi, dama Umma ce ta ce na zo na duba ku. To sai an jima.
To mu je in raka ki. Kuma tsayawa za ki dan an jima ki tafi a ɗan yi hira.
A'a, dama Umma ce ta ce na zo na duba ku, kuma kin ga yanzu zan wuce na tafi. To sai kin jima.
Bokanya, duk abin da kika umarce ni da yi, na yi na gama su. Yanzu kawai abin da nake buƙata, so nake Jabir ya zama nawa ni kaɗai. Matan nan tasa da take gidansa, so nake ta fita daga ni sai Jabir mu kasance a gidan nan.
An gama.
Sannan duk wani wanda yake tunanin zai kawo mana wasa ko tarnaƙi, a kau da shi gefe.
An gama. Akwai waɗansu layuka da zan baki. Amma fa sai an samu baƙin jaki. Za a binne shi. Za a yanka shi.
Bokanya, wannan ba matsala ba ne, in dai Jabir zai kasance nawa.
An gama.
Wai me yake damun Jabir ne? Kwana biyu tun da kika kai masa katin nan har yanzu shiru, babu wani abin da ya riga ya ce.
Na san aiki ne masa, amma da zaran aiki ya ɗan sassauta masa zai wayo mu.
Kafa ki ɓata min rai ke ma. Ya ina miki wannan magana kina wani zancen wani aiki, aiki kuma sai ya sa shi kawai ya riga ya manta da sabgar halin da kike ciki.
Ki haƙuri Hajiya. Zai zo insha Allah.
Amma ni na san abin da zan yi mishi. Dakata, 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 ba wani ina wuni. Har kana da bakin da za ka yi min wannan magana?
Umma, ki yi haƙuri Umma.
Eh? Ka ɗauko yarinya ka kawo ta ka ajiye ta. Ka fita daga harkar.
Umma, Umma zan gyara, ki yi haƙuri.
Da kyau.
Wallahi aiki yanayin aiki.
Ba abin da za ka riga ka gaya mun, ka kiyaye gamuwa ta da ni da kai domin ranka zai yi matuƙar ɓaci.
Ki yi haƙuri.
Duk abin da kake tsammani, ka ji ko? Ina gaya maka ne.
To shikenan Umma, ki yi haƙuri.
Za ka zo ka same ni, da ni kake zancen. Abin da baka yi tsammani ba za ka ga ɓacin raina ne, ka ji ko na gaya maka, za ka zo ka same ni.
Sakaina.
Sakaina, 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 sakaina.
Alo?
Nabila, iya, ki haƙuri da Allah.
Jabir, dama wannan abu ya faru ne?
A sai nake ganin kamar wani abu ya faru ne. Eh, ina tunanin kamar kin ga Umma wani abu ne.
To ai ni a tunanina ban san wani abu ya faru ba dai ta ɓangare na.
To shikenan, ba damuwa. Zan zo. Yawa.
Salamu alaikum, Salma. Salma, wannan wani irin shiga ne kika yi haka a cikin gidan mutane? Kar ki manta Nabila matar aure ce fa.
To ai ni ma Jabir mijina ne. Aure ne kawai ba a ɗaura ba. Kuma idan lokaci ya yi za a ɗaura.
Kar ki ɗauki cin amana abin alfahari, abin burgewa. Wata ran za ki yi kuka har hawayenki ya ƙare.
Kalamanki sun yi kama da waɗanda za a ɗauka. Amma kin yi kuskure saboda nan ba wurin kawo su ba ne, sai dai ki tambaya.
Shikenan Salma, duniya ce.
Sakaina, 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 sakaina.
Ya ga kayan jikin Nabila?
Wallahi jikin na da sauƙi, wannan dai cikin nawa kowa da irin fahimtansa akai. Amma ni a ra'ayina na fi son haifi 'ya'ya biyu.
Nabila kenan, halin nan na yanzu na mazan nan na yanzu, Allah ya sa mu dace.
Da a ce wannan ya faɗi wannan magana ko wata ce ta faɗa, zan ci ban da mijina a cikinsu.
Shikenan Nabila, Allah ya sa mu dace. Sai an jima.
To zan wuce. Yaya dai?
Idanuwana ba za su gaji da kallon ka ba. Zuciyata ba za ta gaji da tunaninka ba. Da a ce ban same ka ba da sai baƙin ciki ya kashe ni.
Sanin kanki ne, ina son ki, so na tsakani da Allah. Zan riƙe ki da amana da kuma aminci. Kin ji ko?
Wannan kalaman naka su ne fansar jakanka. Amma don Allah ina so ka yi min alƙawari. Idanunka yi taka tsantsan da mata.
Ke ce madubin da nake kallo in ji daɗi a rayuwata. Salma, ina so ki san cewa babu wata wacce ta isa ta ƙwace kan minki daga gare ni.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Anti Nabila, gaskiya abin da ake gidan nan yayi yawa.
Na'am.
Hankalina ya tashi, zuciyata ta kasa nutsuwa. Abin da Jabir da Salma suke aikata a cikin gidan nan yayi yawa.
Anya Ladidi, kin san abin da yake faɗa kuwa? Na san Jabir ba zai ci amana ta ba. Salma ba za ta ci amana ta ba. Har yanzu zuciyata kwankwanton wannan maganar taki take, ta ki yarda da ita. Don ba zan taɓa tsammanin haka dukka daga gare su ba.
Shikenan, ba komai. Na san duk daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta.
Na gode Ladidi. Har za ki tafi?
Na tafi a
Sai an jima.
Sakaina, sakaina. Sakaina, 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 sakaina,
Dai, ko rigar
sakaina, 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 sakaina.
Ya ne? Ya gari? Ya haƙuri, na zo ban sanar da kai ba ko? Wallahi dama na manta katin asibiti na ne. Shi ne cewa zan zo kuma kwana biyu ban ganka ba. Amma na san aiki ne maka yawa. Ni zan tafi sai ka zo.
Mai, ya na ga jikinka ya yi sanyi.
Ya haƙuri, na ishe ku da dariya ko? Na manta abin.
Sakaina, sakaina,
Ka zo ka zauna, me ya dame ka?
Sakaina, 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 sakaina.
Ya Ubangiji, kai ne mamallakin mamallaka.
Kai ne mai ƙarfi akan dukkan wani mai ƙarfi. Kai ne mai iko akan dukkan wani mai iko. Kai ne mai kashewa kuma kai ne mai rayawa. Ya Ubangiji, ina tawassuli da sunayenka masu tsarki. Ya Ubangiji, ka san halin da nake ciki, ka fitar da ni. Ka kare Jabir daga halin da ya faɗa. Kai ne maji roƙon mai amsa buƙatar bayansa.
Gaskiya ne.
Ke ji haka ba?
Babu ne mutumin banza, mutumin wofi. Ka ajiye wannan yarinya, ka duba ka ga halin da take ciki, amma ka tafi ka yi biris da ita. Ka zo nan ka zauna ka kafa daduro ko? To duk abin da kake yi yana komawa kunnena. Ikon Allah. Umma. Salma. Ha?
Umma.
Umma kuma?
Kin santa ne?
Kundin ubanka. Salma ce fa. Har ka ce min wai na san ta ba. Iye! Baka ma san kowace ce ba.